Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa haɗakar ƙungiyoyin Arewa wato CNG ta soki taron da ya wakana a ɗan baya-bayan nan tsakanin ƙungiyar gwamnonin Arewa ta NGF da sarakunan gargajiyan yankin. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta yi barazanar shigar da ƙungiyar ASUU gaban kotu saboda ci gaba da yajin aikin da take yi. Sannan za ku ji cewa 'yan kwamitin zaɓe sun ƙalubalanci kasafin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a gaban majalisar dattawa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa 'yan asalin Najeriya biyu sun lashe zaɓe a ƙasar Amurka. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, fitaccen ɗan wasan nan Maradona ɗan asalin ƙasar Argentina ya fara murmurewa daga tiyatar da aka yi mishi a ƙwaƙwalwa. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu. Sunana Rabiu Abdullahi. Haɗakar ƙungiyoyin Arewa CNG a taƙaice ta bayyana taron da ya wakana baya-bayan nan tsakanin ƙungiyar gwamnonin Arewa ta NGF da sarakunan gargajiya a matsayin abin kunya. Ƙungiyar ta ce taron abin kunya ne tunda sun gaza tattauna batutuwan da suka addabi yankin Arewa da 'yan Arewa, musamman matsalar tsaro da ta zamo ƙarfen kafa a yankin. Mai magana da yawun ƙungiyar ta CNG wato Abdulaziz Suleiman ne ya faɗi hakan yayin ganawa da manema labarai, a inda ya ce an bauɗe hanya gaba ɗaya daga inda ƙudurin taron ya dosa. Ya ce taron ya fi karkata da ba da muhimmanci ga zanga-zangar EndSARS da abubuwan da ke faruwa a kafafen sadarwar zamani, wanda kwata-kwata ba su ne ajandar shirya taron ba. Sannan ya ƙara da cewa maimakon tattauna batutuwan da suka shafi Arewa a lokacin, sun buge da wasu batutuwan na daban. Sannan ya ƙara da cewa tuni sun yi nisa wajen tattara alƙaluman 'yan Arewa da aka raba da muhallansu, kana kuma aka kashe waɗansunsu a kudancin ƙasar nan. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi barazanar shigar da ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU ƙara a kotun ma'aikata kan yajin aikin da take yi da yaƙi ci yaƙi cinyewa, kamar yadda tashar TVC ta ruwaito. Ministan kwadagon Najeriya da ayyukan yi wato Dr. Chris Ngige ne ya yi wannan barazanar a ƙarshen taron da suka yi na tsawon kimanin awanni 3 da shugabannin ƙungiyar a birnin tarayya Abuja. Kamar yadda suka saba, ɓangarorin biyu sun bayyana fatan ganin an kawo ƙarshen yajin aikin a jawabinsu na buɗe taron, amma bayan kimanin awanni 2 cikin taron, ƙungiyar ASUU ta ce har yanzu babu wani sabon abu da aka gabatar mata. A hirar da ya yi da manema labarai, ministan ya ce akwai yiwuwar gwamnati ta ɗauki matakin shari'a kan malaman jami'ar da ke yajin aiki don kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakaninsu. A wani labari na daban kuwa, ƙungiyar ta ASUU ta ce kada iyaye su yi tunanin cewa abin da suke nema ya yi yawa da har zai sa su ɗauki dogon lokaci suna yajin aiki. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyar ta bayyana cewa iyaye su lura da cewa idan gwagwarmayarsu ta tashi a banza, aljihunsu zai koka wajen tura yaransu karatu jami'a. Shugaban ASUU shiyar jihar Lagos wato Farfesa Olusiji Sowande shi ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan taron tattaunawa da ƙungiyar ta yi a jami'ar Olabisi Onabanjo University wato OOU a taƙaice, Ago Iwoye a jihar Ogun. 'Yan kwamitin zaɓe sun ƙalubalanci kasafin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC wato Farfesa Mahmud Yakubu a gaban majalisar dattawa.
A ranar Laraba, wato 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 ne shugaban hukumar INEC tare da tawagarsa suka gabatar da kasafin shekara ta 2021. A ranar Laraba ne dai kowa ya gabatar da kasafi ga 'yan majalisar wakilai, inda wasu 'yan kwamitinsa suka ƙi amincewa da kasafin da shugaban na hukumar INEC, wato Farfesa Mahmud Yakubu, ya gabatar akan ayyukan shekara ta 2020. Majalisar Dattawa sun buƙaci zantawar sirri tsakaninsu da shugaban INEC wanda ba tare da tawagarsa ba dangane da kasafin. Bayan shugaban kwamitin Aishatu Jibril Duku ta buƙaci Yakubu da ya bayar da bayanin kasafin kuɗinsa na shekara ta 2020, sannan ya gabatar da kasafin shekara ta 2021. Sai dai kafin ta kai ga ƙarasawa, ɗan uwan aikinta wato Honorable Solomon Bob daga jihar Rivers ya katse ta, inda ya ce kwamitin ba su riga sun yi wata ƙididdiga ba ta wannan shekarar, gashi kuma ana buƙatar a gabatar da na shekara mai zuwa. Honorable Duku ta yi ƙoƙarin yin bayanin cewa kullen COVID-19 ne ya lalata duk wani shirinsu, amma Honorable Bob ya ƙi barinta ta kai ga aya. Take a nan ran Honorable Duku ya ɓaci, ta kuma nemi ya yi shiru, a inda ta buƙaci Farfesa Yakubu ya fara jawabin. Saboda wannan dalilin ne dai aka buƙaci duk 'yan kwamiti su fita a yi magana da shugaban hukumar ta INEC, a inda bayan ya gabatar da kasafin shekara ta 2020 sai Honorable Uzoma Nkem Abonta ya kawo shawara wacce Honorable Tajuddin Yusuf ya amince da ita, take ya yanke. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce adadin mutanen da annobar corona ta harba a ƙasar sun kai 63,328 bayan da aka gano ƙarin mutane har 155 da suka kamu da cutar a ranar Laraba. Adadin mutane 59,675 sun warke kuma an sallame su, yayin da 1,155 suka kwanta dama zuwa yanzu. Jihar Legas ita ce mai adadi mafi yawa na mutanen da suka kamu a ranar Laraba da mutane 85, sai birnin tarayya Abuja mai mutane 23 da suka kamu. Jihar Ondo na da mutane 18, a inda Ogun kuwa na da mutane 8 ne da suka kamu a ranar ta Laraba. Kaduna da Oyo da kuma Taraba na da mutane biyar biyar waɗanda suka kamu da cutar, sai jihar Kano mai mutane 3, jihar Rivers na da mutane 2, sai kuma Bauchi mai mutum guda da ya kamu da cutar a ranar ta Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta kama makasan ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi wato Musa Baraza. An kuma tattaro cewa an kama waɗanda ake zargi da yin garkuwa da Yaya Adamu, yayan gwamnan jihar ta Bauchi. Sannan an saki Adamu wanda aka yi garkuwa da shi a ranar 25 ga watan Maris, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Gwamna Bala Muhammad ne ya sanar da kamun masu laifin a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba, lokacin da babban faston Katolika na jihar Bauchi wato Most Reverend Bishop Hilary Dachelem ya ziyarce shi a gidan gwamnatin Bauchi, babban birnin jihar. Wasu 'yan bindiga ne dai suka harbe Baraza wanda ke wakiltar mazaɓar Dass har lahira a gidansa da ke Baraza a ranar 14 ga watan Agustan shekara ta 2020. 'Yan bindiga sun kuma yi garkuwa da matansa biyu da 'yarsa mai shekara 1, amma sai suka sake su daga bisani. Ƙaramar ministar birnin tarayya Abuja wato Dr. Ramatu Aliyu ta bayyana cewa tsoma matasa a cikin sha'anin gwamnati shine zai kawo ci gaba a Najeriya. Dr. Ramatu Aliyu ta ce a dalilin sanin darajar matasa ne gwamnatinsu a birnin tarayya Abuja ta shigo da wasu tsare-tsare domin matasa masu jini a jika. Da take jawabi a birnin na Abuja, ƙaramar ministar tarayyar ta ce kwanan nan za a ƙaddamar da ayyukan. Jaridar The Guardian ta ce ministar ta yi wannan bayani ne a wajen taron da shugabar wata ƙungiya ta matasan mata na Afirka, wato Dr. Jofia Gupar, ta shirya a ranar Laraba. Waɗanda suka yi magana a wajen taron sun haɗa da shugaban Majalisar Matasan Najeriya, wato Angus Leman, da Zakari Babale na Conference for Patriotic Citizens. Ministar birnin tarayyar ƙasar, wato Ramatu Aliyu, ta ce akwai buƙatar a riƙa sa matasa wajen tsare-tsare da ɗabbaka manufofi da shirin da suka shafi rayuwarsu. Dr. Ramatu Aliyu ta ba da misali da irin ƙoƙarin da matasa suka yi wajen raba kayan tallafin annobar COVID-19, inda suka riƙa shiga saƙo da lungu suna wannan aiki a birnin tarayya Abuja. Jaridar ta ce a wajen wannan zama an yi magana game da abubuwan da suka shafi samar da aikin yi, inganta tsaro, raya karkara da kuma gina tituna a gundumomi. Sai kuma labarin ƙetare. Yayin da ƙasar Amurka ta gudanar da zaɓukanta, rahotanni sun yi nuni da yadda wasu 'yan Najeriya guda biyu suka lashe kujerun majalisar wakilai a cikin ƙasar. 'Yan Najeriyar biyu sun haɗa da Esther Agbaje daga mazaɓar Minnesota da ta yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, wanda ta samu kashi 74 da rabi na ƙuri'un da aka kaɗa a mazaɓarta, da kuma Oye Owolewa daga mazaɓar yankin Columbia, wanda ya lashe kashi 82 da rabi na ƙuri'un da aka kaɗa a mazaɓarsa. Owolewa ya fito ne daga Omu Aran da ke jihar Kwara, kuma yana riƙe da shaidar karatun digiri na uku a ɓangaren harhaɗa magunguna, yayin da Agbaje ke da digiri biyu a ɓangaren shari'a. Sai kuma labarin wasanni. Fitaccen ɗan ƙwallon duniya Diego Armando Maradona na murmurewa daga tiyatar da aka masa na cire gudan jini da ya makale a kwakwalwarsa kwanaki bayan ya cika shekaru 60 da haihuwa. Likitansa Leopoldo Luque ya bayyana cewar ƙwararrun likitoci a asibitin Buenos Aires suka kwashe mintuna 80 suna yi wa tsohon tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafan aiki kafin cire jinin. Rahotanni sun yi nuni da cewa an kai Maradona ne asibitin La Plata, garin da yake aiki na horar da ƙungiyar Gimnasia Esgrima, ranar Litinin bayan ya yi ƙorafi dangane da halin lafiyarsa, kuma gwajin da likitoci suka masa ya nuna jinin da ya makale a kwakwalwar tasa. Tsohon tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafan ya yi fama da bugun zuciya har sau biyu da cutar hanta da na matsarmama a baya. Tauraron ƙungiyar Barcelona Lionel Messi ya aike masa da saƙon fatan alheri da kuma warwarewa cikin sauri. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.